To ai mu dalilin da ya sa muka fito muka ce da jama'anmu da mu kanmu za mu fito mu mara mai baya, ko da a ce yau ba mu yi challenge ɗin nan ba, dole za mu hau waƙar Rarara ko don a san muna tare da shi, kuma ba wai tsoron wani muke ji ba. Kuma mu kaf media ba wata mara kunya ko wani mara kunya da zai fito ya ce mana ga abin da za mu yi. Wayan mu, datan mu, sannan rayuwar mu.
Hajiya Babiyana, kwana biyu ana maganar saboda kin ɗauko tallan dakon Rarara tun da aka shiga wannan sabga an ji ki shiru kamar wai kima dai baki kishin arewa nan, me zaki ce?
A'a. To ai duk wanda zai kalle ka ma ya ce baka kishin arewa ya rena maka hankali, rena kama dai yayi gaskiya. In annoba ta taso ba dukan mu za ta shafe ba, ta ya za a ce wai baka kishin arewa? Kawai dai zan iya ce maka 'yan kwangila ne dai waɗanda suke ta yawo sama da ƙasa, masu taimakon kansu da kansu, 'yan ba mu mu zura a aljihu, duk propaganda ce irin tasu.
Ji nake wannan an ce zargi ne kuke da baku da tabbas.
A ba fa wani zargi, harka ce har da proof, dan ni na ga alert ɗin yadda aka tuttura musu risitan kuɗaɗen da aka ba su suka dafe.
An ce wannan kuɗi ne na shan ruwa.
A to koma dai na menene, ai shi bribe is bribe, ko ƙarami ne ko babba, kawai in an baka ka dafe ka dafe, shi ne kawai.
Abin da ake cewa shine wai me yasa kullum ku kuke wai kamar kuna ɗaure ƙarya gindi ne abin da ake yi ga halin da ake ciki, amma kun buge da wani abu na barkwanci ko kuma da na nishaɗi.
A'a. To yanzu in tambaye ka Sharfaɗi, zan ɗauko maka example da Palestine. Yanzu duk waɗannan abu tun da na san Palestine har aka haife ni kawo iwar haka suna cikin yaƙi ba a daina ba. Sun fasa cin abinci ne ko sun fasa rayuwa ko sun fasa bacci? Ai abu dama yana faruwa, in kana da tawakkali dole za ka ɗauke shi yadda Allah ya ƙaddaro maka, haka za ka bi da shi rayuwa. Duk yadda abubuwan da kaga suna faruwa haka Allah ya ƙaddarta za su faru, to ba tsimi ba dabara. Yawwa.
Wai kasancewar ki 'yar jam'iyyar APC, wasu na cewa wai ku da kuke 'yan tafiyar shi mawaƙin na Rarara ba kwa faɗa masa gaskiya, wasu ma na cewa bai samu makusanta na gari ba, me zaki ce a kai?
To wannan kawai wani labari ne na ƙanzon kurege da kuma soki burutsu na mutane. Iya abin da zan ce, amma in ba haka ba shi ciyaman ai duk wanda ya gan shi sosai in ya zauna ya nutsu, in kuma yana da number 6 ake cewa ko number 7, ai ya san mutum ne mai nutsuwa da tunani, kuma duk abin da kaga yayi yana da dalilin yin sa. To kaga mu ai me zan ce, mu ma makafin ne, duk inda Rarara ya aiki haka za mu bi shi kamar kaji kaza da 'ya'yanta. To don haka ni kawai duk abin da Rarara ya ban ganin laifinsa. Iya ruwa ai fidda kai.
Ka a ce wai kuna yi ne don biyan buƙatar kai kyau.
A to ai kai Sharfaɗi, duk wanda ya gani yadda na ci na ƙoshin nan, kai ma ka san daidai dai gwargwado ina da sana'ar yi na, sannan ina juya kuɗaɗe na daidai gwargwado. To me zan je wani ya bani? Kawai mu muna bin sa ne saboda muna ƙaunarsa kuma ya iya mu'amala, shi ne kawai muke bin sa, ba wai don wai kwaɗayin abin da zai ba mu ba, don mu muna iya ɗauka ma mu yi da sunan Rarara.
Yanzu ke kin shirya yin gasar ƙidayan ne ko kuwa?
To ai mu dalilin da ya sa muka fito muka ce da jama'anmu da mu kanmu za mu fito mu mara mai baya, ko da a ce yau ba mu yi challenge ɗin nan ba, dole za mu hau waƙar Rarara ko don a san muna tare da shi, kuma ba wai tsoron wani muke ji ba. Kuma mu kaf media ba wata mara kunya ko wani mara kunya da zai fito ya ce mana ga abin da za mu yi. Wayan mu, datan mu, sannan rayuwar mu. To ba mai gaya mana wai ga abin da za ka yi ko wani abu, wannan kawai propaganda ce ta mutane, shi ne kawai.
Wai wasu na cewa kamar wai biyayya da yake wa Aisha Humaira wai ta yi yawa.
A ina ta yi yawa? Ai bari ka ji in gaya maka, ba ta yin yawa. Aisha mutum ce, don haka ko me na yi wa Aisha wallahi ba zai yi yawa ba. Mutumin da yake son ka yake son naka, ai ya gama maka komai. Mu'amala ce ake yin ta tsaftatacciya ta mutunci. Don haka respect is reciprocal. You don't even force people to respect you, you earn that respect. So Aisha ta yi earning respect ɗin da nake bata. Ba abin da yawa, nothing more, nothing less.
To mu koma ɗaya ɓangaren. Wasu na cewa wai Babiyana ba ta aikin komai sai bibiya da nemo laifukan mutane, kullum kina bin ƙwaƙwafi kina tona wa'yancan asiri. Da sun ɗauka ma da gaske kike, amma daga baya sun gano wai ashe in kin yi wannan kin kwazara mutum, in ya koma bayan fage kuma za ku daidaita ki zo ki nemi wanke shi.
No, baka gane ba, su mutane kawai suna yadda na faɗa maka, su suke da bakin su.
Shi mutum wani ma a rikice yake, ka gane, in A ne aka rubuta sai ya iya cewa ta juya yaren China ne. Zai iya cewa ba A ɗin ya gani ba, wata alphabet daban ya gani. So you can't irin force people to, me zan ce, to accept you ko su yarda da me za ka faɗa. Ni dai kawai na san ina zuwa in kawo update ɗina, ina ƙwata wa less privilege ƙarfi, wanda na ga an zalunce shi zan fito in bi masa haƙƙinsa da sauransu. To duk wanda ya ce ina tona wa mutane asiri ko wani abu, wannan ruwansa ne. Tunda Brekete Family bata tona wa mutane asiri ba, don haka ni ma ina koyi da yayyena na Brekete Family. Don haka ban ga dalilin da zai sa a ce wai ina tona wa mutum asiri ba, zai yiwu ba.
Amma a 'yan kwanakin nan kamar wanne labari ne kika ɗauko wanda ya girgiza ki?
Ya girgiza ni?
Eh.
Labarin wannan ɗan wasan Hausa, ba na son in kira sunansa, da ya zo na ɗauko su a live suka zo, dama sai da na tambaye ta, kin tabbata ba wani abu da ya shiga tsakaninku da sauransu? Ta ce min eh, ta rantse da Allah in akwai, Allah ya mata kaza, Allah ya mata kaza, Allah ya sa mahaifiyarta ta yi kaza kaza, dai rantsuwa dai da jawa kai dai mugayen alkaba'irai iri iri. Na zo na haɗa su ina yi musu shari'a, da ya zo shi ya hau ya dinga wasu irin zantuttuka. To wannan sai da ya sa na yi sati ban buɗe live ɗina ba, saboda ni kaina abin ya girgiza ni.
Amma ke ƙarshe a matsayin ki na mai shari'a TikTok, me kika gano a wannan batun?
Da na gano yana da some part of him na da gaskiya, ita ma some part of her na da gaskiya.
Eh.
Kawai dai ka san in ka haɗu da, me zan ce, akwai matan da in suka zo misali za su baka labari, ba za su baka shi a yadda they are not irin bold enough su baka labarin irin ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, sai su gaya maka ƙarya saboda ka yi sympathizing with them. Kawai ita ma dai na daɗa ganowa a rayuwa ba za ka iya, me zan ce, kawai Allah shi kaɗai zai iya iya wa mutum. Shi ne kawai abin da zan ce.
To bayan nan an ga kuma account ɗinki na TikTok ya samu matsala, gobe a ga wancan ya samu matsala, menene yake faruwa?
Account ɗina uku ake ta banning. Ka san yanzu mutane kawai they feel in ka fi ƙarfin su ba yadda suka iya da kai, to bari su je su biya 50,000 ko 30 ko 20 a yi maka banning account. To an yi min banning account na ɗaya, na biya kuɗi an buɗe min, aka ƙara banning na biya, sai na ga kawai shirme ne. Idan ana ta banning ina wannan, gwara in yi amfani da kuɗi na mana ta wata hanya daban. Ko sadaka na iya ba da su ba account ɗin TikTok ba, saboda ni na riga fuskata ta riga ta sanu. So I don't need wani account. Ko yanzu na buɗe shi, abin saƙon da nake so in aika yana aikuwa a cikin daƙiƙa kaɗan. To me yasa zan matsa wa kaina wani babban account? I don't need babban account. Ni mutane na ni suke so. So with account or not account, ina da ma mutanen da zan iya yin bidiyo in ba su su posta min a account. So wannan ni duk ko a jikina bai taɓa damuna ba dai da kwana ɗaya.
Ana cewa wai kin yi uwa kin yi makarɓiya a rigimar da ake tsakanin Sayyada Sadiya Haruna da G-Fresh. Wasu na tambayar cewa me naki a ciki ne, me yasa ba za ki zuba idanu ba tunda abin nan har ya kai ga cewa magana ce ba ta aure.
Na them get their mouth ko? In ji 'yan magana. Ka san ni zan zo in yi abuna sai su ne dai manyan munafukan waɗanda suke cewa ga zance ga magana, saboda ni in na zo na yi abuna ban kiran suna. Ba lallai ma da ita nake ba. Ban kiran suna, sai su ɗauko su rinƙa alaƙanta shi da waye, su alaƙanta shi da waye, wasu ma ban ma taɓa ganin su ba a rayuwa. Sai a ce da wance take, da wance take, da wance take. To duk irin 'yan yaɗa propaganda ɗin nan ne na media marasa aikin yi. Duk ire-iren.
To akwai wani ƙalubale da kika fuskanta sanadin waɗannan rahotanni da kika kawo a dandalin?
Wallahi masha Allah babu. Wallahi sai son barka. Ka san da ke ni ban fiye shiga cikin ba irin ɗan, me zan ce, jagaliya ne ko ya zan ce ne. Ka gane, ni my life is private and exclusive. To ba kowa nake bari ya dinga shigowa rayuwata ya messing with my life da sauransu. To shi yasa ni gaskiya ban fuskanci wani ƙalubale ba ko ɗaya.
A bayan fage ana raɗe-raɗin cewa wai auren zawarawa da aka yi na Kwankwasiyya kin so ki samu shiga sai kuma Allah bai yi ba.
Wannan magana ce tasu. Ai ni na daɗe dama gaskiya ina son mai girma Gwamna Abba Kabir. Dan har mafarki na sha yi ba ɗaya ba ba biyu ba an ɗaura mana aure ni da shi. To sai dai in shi, amma auren zawarawa haba.
Abin nufi kina son shi amma ake ganin kina kafa hoton Dr. Nasiru Yusuf Gawuna?
Ina son Abba na soyayya daban, sannan aƙida ta ta siyasa daban, ina so ka rinƙa ganewa.
Me yasa ba za ki ce kina son Dr. Nasiru Gawuna ba?
A'a, ai shi Gawuna babana ne, shi kuma Abba masoyina ne. Ka gane me nake nufi? To akwai biyu. In ka sa a sikeli, ka ga ɗaya yana haka, ɗaya yana haka. Ka gane?
Amma me gaskiya cewa kuna soyayya da Nasiru Ziko?
A'udhu billahi, daɗi na ne fa. Ai ni ba wanda zuciyata take so ta aminta da shi in ba mai girma gwamna ba, Abba Kabir Yusuf. Shi kaɗai zan iya aura, it's him or nothing.
Idan Allah ya sa gwamna ya ji kenan, a auren da za a yi na gaba kina fatan a sa da ke?
Eh, sai a yi ni da shi. Me zai yi? Ai shi namiji mijin mata huɗu ne, ko na tabbata akwai space bai cike ba.
Kenan ko wannan ne yasa aka daina ganin kina suka 'yan Kwankwasiya?
Ai da dama ina gaya maka, ni 'yan Kwankwasiya ba su mun komai ba. Ni siyasa ta mai tsafta ce. Bana siyasar yaga riga, bana miƙo min, kuma ni ba 'yar biyu sha biyar ba ce. Ka gane me nake nufi? To siyasa ta ni tsaftatacciya ce, ko waye na ga ya yi min a siyasa zan iya yaban shi ko da a ce bana tafiyarsa. Ka gani APC da jini na nake APC, ina son APC, ina son Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin gwamna na, amma kuma ba zai hana ni still yabon gwani ba, dan an ce yabon gwani ya zama dole.
Me saƙonki na ƙarshe?
To, saƙona na ƙarshe ga ku yaran bebi na Abba Kabir Yusuf, wato gwamnan Kano. Kuna zuwa kuna zage-zage, kuna zuban masa mutunci a midiya ko? To gaskiya ku daina. Wannan abu bai yi ba. An san ku masu daraja ne, to ku rinƙa koyi da wannan halayen na masu daraja. Ba ku rinƙa zuwa kuna abebaɗan 'yan yagari ba. Wataran in kuka yi zagi, na ɗauko zagin nan na leƙa, sai in ga kamar wanda aka haife shi a can dokar daji ya girma a cikin kidnappers. Haba dan Allah.
To a ƙarshen ƙarshe, an ga a live kin fito kin ce kina son Magajin Malam, sannan wasu na cewa kina son Abu Salma.
Wannan duka wasa ne. To ni in ban so malamai magada annabawa ba, wa zan so? Ai ba wanda zan so. Wa'annan mutane ne masu kirki, masu daraja. Kana ganin fuskar su kaga ta salihan bayi. To ina so in riƙa alaƙanta kaina da su, shi yasa kawai in na je live na ga muna wasan nan da dariya sai in ga kamar an kai ni umara. Haka nake ji.